Fatu, a barkan da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan tasha ta mu ta Abdul H Boy TV, a cikin gida na free class, gida na WhatsApp, inda muke kawo, inda muka fara koya abin da ya shafi forex. A jiya na yi kuskure na ci mana bidiyo na shidda, to jiya bidiyo na biyar ne muka yi, yau ne wannan shine bidiyo na shidda. To a cikin wannan bidiyon kuma ina so ne in yi magana akan bull and bear candle. Bull and bear candle, kamar da yadda na faɗa muku cewa shi forex baki ɗayan shi ya ta'allaka ne akan candlestick. Duka wani samun ba kaman cryptocurrency ba. Shi ma crypto din akwai technical analysis wanda shine na candlestick din, akwai fundamental analysis wanda zaka yi kamun ka shiga coin ka yadda da shi. To amma dai tunda ko a crypto in dai mutum na so ya riƙa daily trading, to dole sai ya iya candlestick. To amma dan dai shi bambancin shi, idan a crypto ne kawai zaka yi sell ne, wai zaka yi buy ne a koda yaushe. Idan kaga zai faɗi sai ka sai da abinka. Shi kuma wannan in kaga zai faɗi zaka iya yin sell din shi. Haka zalika idan kaga zai tashi zaka iya yin buy din shi. Kamar yanzu yadda crypto coin suke ta faɗuwa, kasuwa ba daɗi, kamar Bitcoin, kamar Ethereum, zaka iya shiga kai searching din Bitcoin misali. Ok, wannan cikin financial market, a cikin financial market a ciki Bitcoin yake, wannan kuma synthetic ne. Misali zaka iya shiga cikin financial market ɗinka. Bari mu nemo wani mai shiga. Zaka iya nemo Bitcoin ko Ethereum ko kuma wani coin wanda kaga yana ta faɗuwa, kai kuma ka shiga a forex. Wannan faduwar tashi kai kuma anan zai ta baka kuɗi. Misali yanzu ga mana mun shigo cikin financial market. Bari mu searching ga BTC versus Ethereum nan gurin. To za mu iya nemo ma BTC USD misali. Ga ina suke? Ga crypto nan. Za ka iya nemo BTC, ga BTC USD nan. In ka taba shi ya fita a can. Za ka zo ƙarshe ka diba shi, za ka iya shiga chart ɗin shi. Wannan kenan. Ka ko a forex ba ruwanka da wai kasuwa na ƙasa ko kasuwa na sama ko wani abu. A ko da yaushe idan ka diba yanzu nan Bitcoin ne, ga yanan gurin a 15 minutes. Idan ka diba wannan na yinin yau kenan. Idan ka diba shi misali, in ka diba shi misali daga jiya nan a 15 minutes ne, duk candle ɗaya minti 15 ya already. Idan dama can ka san crypto kuma ka san technical analysis, wannan duk ba sai an ma wani dogon bayani ba. Amma kamar yadda nan yake ta faɗuwa, idan ka diba shi kamar misali in one day, za ga cewa faɗuwa yake ta yi, faɗuwa nan duk candle ɗaya kwana ɗaya yayi. To ka gani, to wannan faduwar da yake, kai a matsayin ka na dan forex zaka iya shiga. Idan misali daga nan gurin idan ya fara faduwan nan zuwa nan yau inda yake ɗin nan, idan da daga kwanaki ko sati ɗaya da ya wuce ka shiga kai sell din Bitcoin, wannan faduwar da yake, ko da da dala 10 ka shiga, yanzu akalla ba a kasara ba kana da kusan dala 700 ko 800. Ka shiga da ƙananan daloli kenan. To in ma da manyan daloli ka shiga, kamar da ka lura ga Bitcoin din faɗuwa yayi ta yi, to kuma wannan faɗuwa ko ma Ethereum ne zaka iya starting din shi. Akwai XRP, akwai so akwai suna dai da yawa coins kana iya shiga ka diba su, ka yi kuma wannan ɗinka a ciki, ka yi trade ɗinka a ciki. To kenan ka ga ba ka da wani buƙatar wai dan kasuwa tana faɗuwa ba ta da kyau shikenan ba za ka shiga kasuwa ba. Shi forex babu ruwan shi da wannan. To kamar yadda na gaya muku dai, a yi haƙuri, a demo account ya kamata a ce an ƙware shi sosai. Ka ku ga ina ta yin bidiyo kamar suna duk da yanzu duka wannan yau kwana na biyar ne. Dama kamata yi a ce kamar idan ka shiga wasu gidaje wanda ake koya forex, za ka ga kun ɗauki kusan wata ma ba a ma gama muku connecting forex ba. Ana nan ana muku introduction, me forex, ƙarfe nawa kasuwa kaza ke buɗewa, mene ne lot size, me kuma duk a typing, ba wani abu ba. To wannan kuma da yake bidiyo ne, mutum yana gani practical. Dan ko lot size ɗin nan da muka yi magana a jiya ne, to za ku ga cewa in za a yi maka bayanin shi sai an gaya maka akwai mini lot, akwai micro lot, akwai mini ne. To wannan duk wannan labarin a bashi, ka zo ka gan shi a aikace. Kamar da na ga muku, mu a aikace za mu, saboda muna so ne abin da ka zo ka yi shi kai tsaye ka fahimce shi, to ya fi duk a tsaya a yi ta wani labarin shi da sauransu. To wannan dai shine a taƙaice. To kamar da na gaya muku, za mu magana ne akan candlestick. A koda yaushe akwai, kamar yadda muka sani dai, kamar dai the same a crypto, su ma wannan bull and bear candle su ne. Bull candle ko da yaushe candle ne wanda yake tashi sama, misalin wannan kenan. Bear candle kuma ko da yaushe shine candle wanda yake yi ƙasa, kamar yadda kuke gani a nan gurin. Wannan candle wanda ya sama shine bull candle, wannan candle wanda yake ƙasa shine bear candle. Shi wannan bull and bear candle wasu dabbobi ne guda biyu. Shi bull dabba ce wadda a koda yaushe idan za su yi fada tana kai harin ta ne daga ƙasa, ma'ana tana dukar da kanta sai ta yi sama, ta nan take kai harin ta, ta nan take yunkurin ta kenan a wurin fada. Ita kuma bear candle a koda yaushe tana tashi sama ne Sai ta yi ƙasa. To idan muka lura da tafiyar candlestick a koda yaushe, musamman in kana kallon kasuwa a 1 minute, za ka ga cewa in kana kalli kasuwa a 1 minute, za ka ga cewa wasan da take yi ga baki ɗayan shi na kamar faɗan waɗannan dabbobin ne. Za ka ga cewa bull ɗin ne, idan ka diba waɗannan, ga bull ɗin nan shine a ƙasa, bear ɗin kuma jan shine a sama. To za ka ga cewa faɗan su ne kawai za ka gani suna yi. Haka zalika idan suka saki candle da yawa ma haka, za ka ga bull ne ko da yaushe yana ƙoƙarin yi sama, bull kuma tana yin ƙasa. To kuma a kowace kasuwa bear ta ɗan fi yin nasara, ta ɗan fi yin nasara, sell ya dan fi yin abin ganna, ya dan fi guarantee akan buy a ko da yaushe. To wannan dai shine yadda bull and bear candle yake. Za a gan shi ko da yaushe dabbobi ne guda biyu, ga haka faɗan su yake kasancewa. To kamar da na gaya muku da bidiyon yau ban so ya yi tsawo sosai, ban so ya yi tsawo sosai. Hanyar zai ina so ne in ce dan Allah mu dage mu ta amfani da wannan demo account din, mu ta amfani da demo account, saboda shine zai sanya in Allah da idan muka fara sanya kuɗi, za mu fahimta yadda abin yake sosai. Ya kuma akwai wani dan warning da nake so in ya ko da yaushe lokacin da mutum ya fara forex, wallahi akwai scammers da yawa, akwai scammers wanda za ga suna tambayar ka abin gannan, za su yi maka trading kamar yadda muka yi connecting na MetaFive ɗin nan. Za su ce ka ba su broker name, ka ba su password, ka ba su ID ɗin nan wanda muka yi kwafi. Idan suka zo duka za su sanya shi, za su yi maka trading. To akwai waɗanda suke yi na tsakani da Allah din, in suka yi maka trading kai can gurin a cikin Deriv ɗinka, a cikin broker ɗinka, na ga muku ita Deriv broker ce kawai, akwai ire-iren su da yawa. To za ka ba su wannan ID din, za su yi connecting, za ka ba su yi connecting, amma ba za su iya fidda kuɗi ba. Gaskiya zai yi wuya a fidda kuɗi ta MetaFive ko wani trading platform haka, amma wasu sun ce ana fiddawa. To ni da gaskiya hanyar da musamman za ku gansu 'yan ƙasashen waje ne ya yawanci za ku suna biyo ku irin a Telegram, suna biyo ku ta private, suna muku magana, musamman in ka shiga group wanda ake ba da signal, za ga suna tambaya ku akan cewa ku ba da, za su yi maku account management, wani lokaci har za ma su kira ku da sauransu. To wannan abin gaskiya sai an kiyaye shi, saboda gaskiya scammers sun fi yawa, sun yawa sosai. Bari mu gani kamar misalin wancan yadda suke tambaya abun. Ga wani abin ganan. To kamar yadda kuke gani kuma a koda yaushe kai da kaga ana turo riba haka, kuma anan za ku ga in suka turo anan za ku riƙa ganin nan kamar real account ne. To wannan duk editing ne, duk editing ne yawancin su. Za ku ga an shiga kasuwanni an ci riba, an ci riba sosai. Wannan duk kai ya tada ma hankali. Ko da yaushe forex ana faɗuwa kuma ana cin riba. Mutane da yawa dai suna nuna ba su nuna faduwar da suka yi ne, amma forex ana faɗuwa. Amma idan ka bi akwai risk management kamar su stop loss ɗin nan da kuma take profit da kuma kai kanka ka sanya ido abin, in Allah ya yarda kuma ana samun kuɗi sosai. To kamar yadda kuke gani, za ku ga nan suna ba da signal da ƙarshe za su sometimes wani duk bayan sati za su tambaya. Kamar yadda kuka gani, ka yi depositing $150, profit $100 za su sa baka profit, trading period 4 hour. Kun gani na account managing ne. To da kayi magana nan gurin za su buƙaci ka ba su abin gannan, ka ba su broker name da kuma ID da kuma password da sauransu. To gaskiya wannan sai an yi taka tsantsan da shi, sai an yi taka tsantsan da shi. To Allah da kamar dai da na gaya muku, ban san bidiyon yayi tsawo. Wannan dai shine dan abin da na zo da shi yau. In Allah ya yarda kuma zuwa gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi bidiyo yadda za mu yi buɗe account wanda yake real account ne. Daga nan sai mu ji yadda za ka yi depositing da payment agent. Daga nan kuma sai mu ji yadda za ka yi depositing da payment agent. Wata hanya ce wadda za ka, kamar da kuka sani, idan za ka yi depositing a Roqqu, ina dan bada misali ne da abin da ya shafi yan crypto, saboda na san gidan da yan crypto ne sosai. To kamar misali idan za ka yi depositing a Roqqu, kuɗi ne za ka tura ma wani sai ya sanya maka kuɗi. To shi ma haka yake a Deriv, kuɗi ne za ka tura musu payment agent, amma payment agent din za ka samu suna abubuwa da yawa. In dai muka zo duk za ka ga yadda abin yake insha Allah, kuma da yadda za ka yi verification, da yadda za ka sanya kuɗin. Idan kai verification, su ma suna da P2P, kuma suna da tsarin P2P ɗinsu da sauransu. To in Allah ya yarda, mun gode, mun gode sosai. Idan wannan ne zuwan ka wannan channel ɗin tamu ta Abdul H Boy TV, ka taimaka min abokina, da Allah ka taimaka ka danna min subscribe domin in ji daɗin kawo muku abubuwa inda suka shafi forex, saboda ko da mun gama wannan ba a nan za mu tsaya ba, insha Allah za mu ta ƙara nutsawa ne a ciki, za Ta ƙara nutsawa ne a cikin. Kuma Allah da in dai kana bibiya ta a wannan tashe, insha Allah zaka amfana sosai, in dai abin da ya shafi forex ne, har da ma crypto da ma platform da ma dai wasu abubuwa inda suka shafi na online. Allah yadda nan gaba duk zamu yi ƙoƙari mu kawo su. To amma subscribing ɗinku da like da irin views da kuke yi da sharing shine ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, ya sanya mu ji daɗin mu gane abin mutane na san shi, kuma mu ƙara mai da hankali ma yadda ya kamata. Mun gode, mun gode sosai. Sai mun sake haɗewa a cikin wani sabon bidiyon.